يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa Wisal Hausa TV, kuke kama mu, kuke bibiyan mu, muke karatu da ku a wasu lokutan cikin wasu littattafa masu amfani. In ba ku manta ba, muna karatu ne a cikin littafi mai taken Aujazul Khitab da ke bayanin matsayin 'yan Shi'a dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aujazul Khitab fi bayani mawqifi shi'ati min al-ashab. Kuma a wancan darasin namu mun fara karanta muƙaddimar littafi. Malam ya yi yabo ma Allah subhanahu wa ta'ala inda yake ce alhamdulillahi wahda. Ya kuma yi addu'a da salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon da babu wani annabi bayansa. Sa'an nan kuma ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara yardansa ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu, almuhajiruna wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsan, waɗanda dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Shi yasa in ka zo fassara addu'a nan da ake yi koyaushe wa sahabbai, ka ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ana ce masa sallallahu alaihi wasallam, sauran annaba ana ce musu alaihimus salam, sahabbai sai a ce radiyallahu anhum, sauran maluma kuma da sauran mutane sai a ce rahimahullah ko rahimahumullah. To in ka zo fassarawa radiyallahu anhum wa radu anhu, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka ce Allah ya ƙara yarda a gare su, saboda ya baka labari cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, su sun yarda da Allah, su sun yi imani da Allah, to shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su, ya rubuta yardansa a gare su, suna cikin yardaddun mutane a wajensa. Duk kuma wanda Allah ya yarda da shi, to tabbas Allah ba zai taɓa yin fushi da shi ba har abada. To dai malam ya yi salati cewa Allah ya ƙara salati wa bawansa kuma manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda babu annabi bayansa. Sa'annan Allah ya ƙara yarda ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce bayan haka ka sani lallai Allah shi ne ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya turo shi a matsayin manzonsa, sa'an nan kuma ya zaɓa masa sahabbansa da surukansa, wa ikhtara lahu ashaban wa ashara. Su waɗannan sahabban nasa madahahum fi kitabihi al-aziz, Allah a cikin littafinsa wanda ba barna a ciki, littafinsa gaskiya ne, littafi mabuwayi, alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Duk abin da ka gani a cikin Alkur'ani barna ta gaba gare shi ko ta baya gare shi ba ta shiga masa ba. Tanzilun min hakimin hamid, inna nahnu nazzalna dhikr, littafin da Allah ya saukar, wa inna lahu lahafizun. Me so ya sa barna ko ya sa ƙarya ko ya sa wata mummuniyar aƙida a cikin Alkur'ani ba zai samu dama ba. In ya sa ma kuma za a risko, za a gane cewa wannan ba haka lamarin yake ba, ba haka ayan nan take ba. Ko wani Qur'ani da ya taɓa fitowa wadda ƙasashen kafirai suka rubuta, zalikal kitabu la shakka fi, irin wannan canje-canjen. Qur'ani ba haka ba ne, zalikal kitabu la raiba fi, tare da cewa lafazin shak da arraib akwai alqadar mushtarak bainahuma, sai dai kana jirkita wani abu ko ta fiskan ma'ana ko ta fiskan lafazi, Allah zai faɗakar da al'umma, zai faɗakar da ɗaya daga cikin maluma ya bayyana cewa abin da aka yi na ƙoƙarin canza wannan ma'ana kuskure ne, ga ma'ana na daidai, abin da aka yi na canza wannan lafazin, wannan kuma mafi yawan mutane ne ma za su yi tambihi su gane cewa wannan kuskure ne, saboda mutane da yawa sun haddace Alkur'ani ba kuma tare da kasancewa sun zama maluma ba. To Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mabuwayi wadda ba barna ciki, littafi ne da Allah da kansa ya kiyaye shi, ya yi taiba wa sahabban nan fi mawadi'a adida, cikin wurare da yawa. Mun karanta karatun baya wasu daga cikin ayoyi wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa sahabban manzonsa sallallahu alaihi wasallam.
Har muka nuna muku wani littafi wadda mawallafinsa ya bi Ƙur'ani ne tiryan tiryan daga sama har ƙasa don ya tara maka nassoshi da Ƙur'ani ɗin ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sanya masa manzilatu sahabatil kiram fil Qur'anil karim, manzilatu sahabatil kiram radiyallahu anhum fil Qur'anil karim, matsayinsu, darajansu, yadda Ƙur'ani ya ba su matsayi, ya ba su daraja. Kana so ka ga wannan, ka bi wannan ayar, ka bi waccar, ka bi waccar. Haka malamin nan yayi wannan littafi, Amir bin Ahmad Qarawi. Sa'an nan kuma Allah wa asna alaihim wa arshada ila fadlihim, Allah ya ta nuna wa mutane falalansu, ai sahabbai kaza su suka yi kaza, ai falala kaza ta koma ne ga sahabbai kaza ko ga wadda suka aiki kaza. Wa bayyana annahum khairul umam, kuma Qur'ani ya bayyana cewa wa sahabbai kuntum khaira umma, haka Allah ya ce musu, ku ɗin nan ku kuka kasance mafi alherin al'ummar da aka fitar da ita wa mutane. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuna yin umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, kuna yin imani da Allah. Wannan shine aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sun yi imani da Allah. In suka ga bawa ko bayi, suna musu wasici, suna musu wa'azi, suna karantar da su, suna umurtansu da kyakkyawa. Sa'annan wadda kuma yake ƙoƙarin auka cikin mummuna, shi ma ana masa tambihi, ana masa gargaɗi, ana hana shi auka cikin sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. Walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum. Idan da Yahudu da Nasara waɗanda da can aka ba su littafi, inda sun yi imani kamar yadda ku kuka yi imani, wa tu'minuna billah, inda su ma za su yi imani gaba ɗayansu, da hakan ya zama musu alkhairi. Sai dai kuma minhumul mu'minun, a cikin su akwai waɗanda suka yi imani din, sunan su mu'minai, wa aktharuhumul fasiqun, mafi yawan su kuma fasikan mutane ne. A taƙaice dukkan al'umman da Allah ya halitta, mafi alherinta in ka ware annabawa gefe guda, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Su ne wannan al'umma, musamman kuma na fari daga cikinta, wato wanda su ne sahabban dai wadda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan al'umma musulma ita ce mafi alherin dukkan al'ummai da aka yi a baya. Al'umman musulmai da kake gani daga turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka cin labarin su, wanda suka kasance daga turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa kiyama, waɗannan al'umman su ne mafi alherin dukkan al'umman da aka yi a baya. To amma a cikin wannan al'umman kuma sahabbai, cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne kololuwa wajen daraja da ɗaukaka. Ridwanullahi ta'ala anhum, Allah ya ƙara yarda a gare su. To bayan mun ji cewa Allah ya ba musu cikin ayoyi, to haka ma fa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sun yaba wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yaba musu a jumlacensu, a dunkulensu. Hadisi ya zo ya faɗi falalan sahabbanci da sahabbai. Kenan duk wanda ya samu wannan sifa ɗin, ya kasance daga cikin waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sun sadu da shi, sun sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da suka sadu da shi ɗin kuma suka kasance masu imani, kuma saduwa da shi ɗin ya zama saduwa ne da haɗuwa da shi ido farke ba cikin wato barci ba, sa'an nan kuma suka mutu akan musulunci, waɗannan su ne sahabbai. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai da yawa ya faɗi falalan sahabbanci da falalan sahabbai a dunkulensu, sa'an nan kuma cikin wasu hadisan ya faɗi falalan takaitattu daga cikinsu, kamar a ce waɗanda suka je yaƙin Badar mutum 1,000 da wajen 400. Hadisi ya zo ya faɗi falalan su cewa Allah ya ga abin da ke zuciyarsu, ya ce ku aikata abin da kuke so, abin da kuka ga dama na gafarta muku. Wannan kuma ba umarni ne cewa su aikata komi har abubuwan da ayoyi suka zo suka haramta ba, amma dai ana nuna cewa Allah ya gafarta musu duk abin da suka yi ma a baya, ba zai warware abin da ya faru na baiwa da Allah ya musu na wato rabautansu ko rabautuwansu da samun gafaran Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka kuma waɗanda suka je bai'atul Ridwan, yaƙin Badar ina nufin mutum 300 da wajen 14 ko makamancin haka. Bai'atul Ridwan mutum 1,000 da wajen 400, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba ila akhiri al-ayat. Allah yake cewa haƙiƙa Allah ya yarda, laqad radiyallahu, kaga Allah yana baka labari ya ce ya yarda, sai kuma daga baya ka zo ka ce sahabban nan ba a yarda da su ba, ko kuma sahabban nan mutanen banza ne ko kafirai ne ko sun yi ridda, kamar yadda za mu ji a wannan littafi.
Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin, kuma haƙiƙa tabbas Allah baya buƙatar sai ya ƙarfafa magana da irin waɗannan lafuza na ƙarfafa alfaz da ake yin ta'kid ke ƙarfafa magana. Amma a hakan ya ba mu don mu samu sakankan cewa mu yi imani mu gamsu cewa su ɗin nan yardaddun mutane ne a wajen Allah. Laqad radiyallahu anil mu'minin, yaushe? Idh yubayi'unaka tahta shajara, a lokacin da suke maka mubaya'a a lokacin sulhul hudaybiyya. Fa'alima ma fi qulubihim, wanda ya yarda da sun dama ya san abin da ke cikin zuciyarsu. Wa asabahum fathan qariba. To kaga wanda ya san gaibu, ya san cewa waɗannan mutanen sun cancanci a yarda da su, kuma ya ce ya yarda da su, ta ya za a yi daga baya ka zo ka ce mana ai sahabban annabin duk ba na kirki ba ne ko sun kafirce, in banda mutum uku, in banda mutum huɗu, in banda mutum wani adadi dai da suka yi ta faɗa a riwayoyinsu, kamar yadda za mu zo mu ji su kuma daga littattafansu. Za mu ji su daga littattafansu wadda suna baran-baran, suna fito na fito, suna ƙaryata irin wannan aya wadda hadisin ya nuna cewa wajen mutum 1,400 ne suka fita suka je suka yi mubaya'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in banda sahibu aljamal al-ahmar, akwai mutum ɗaya wadda shi bai yi wannan mubaya'an ba, don haka baya cikin wadda suka rabauta da wannan yarda da Allah subhanahu wata'ala ya shaida cewa ya yi ta wa muminai. To banda waɗannan akwai wadda suka fita yaƙin Uhud, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen 1000 suka fita. Aka samu wasu waɗanda ba sahabbai ba ne, sai dai kuma sun sa rigar musulunci, ba ma musulman kirki ba ne, munafikai ne, kafirai ne, kafirci suka ɓoye a zuciyarsu, a zahiri kuma da aikin a harshensu da zahirin su suka nuna cewa su musulman kirki ne. 300 da wani abu suka juya baya, sai ya zama 600 da wani abu su ne sahabban kirki. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya abinan ɗinsu, ko manzansa sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ya faɗi cewa musamman waɗanda suka rasu ɗin nan yake zuwa ya musu addu'a, cewa zai zo ya musu addu'a, sannan ya ce ni ɗin nan ni ne mai yin shaida ga waɗannan ranar tashin kiyama, cewa ya Allah a wajen bani kariya, ba wa manzonka kariya, ba wa addinin musulunci kariya, ya Allah a nan ka ɗauke su, ya Allah ka yarda da mutanen nan, ya Allah ka ƙara ɗaukaka su. Daga ci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi sahabbansa da suka halarci yaƙin Badar, suka halarci yaƙin Uhud, suka halarci bai'atul Ridwan wadda aka yi ta a lokacin sulhul Hudaybiyya, da kuma ayoyi da yawa da hadisai da yawa waɗanda suka yabi ɗaiɗaikun sahabbai, kamar hadisin nan da ke faɗan cewa mutum 10 'yan aljanna ne. Kaga akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qad madahahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yaba musu, yace Abubakar dan aljanna ne, Umar dan aljanna ne, Uthman dan aljanna ne, Ali dan aljanna ne, Abdurrahman bin Auf dan aljanna ne, Talha dan aljanna ne, Sa'ad dan aljanna ne, Sa'id dan aljanna ne, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah dan aljanna ne, Abdurrahman bin Auf dan aljanna ne. Me kake nema? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaba musu a cikin hadisansa. Haka kuma zaka ji hadisi akan falalan mutum huɗu, al-khulafa ar-rashidun, al-khulafa al-arba'a ar-rashidun. Zaka ji wani hadisin yana faɗan falalan guda uku daga cikinsu. Daga cikin hadisan da suke faɗan falalan mutum hudun gaba ɗaya, wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau wani dutse a garin Makka, ana kiran dutsen Jabalu Hira. Hadisin Abu Huraira. Akan wannan dutsen akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman, akwai Ali, akwai kuma wasu daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna gaba ɗayansu, wato wasu daga ciki. Waɗannan hudun duk suna ciki, da kuma wasu daga cikin sauran mutum 10 da aka musu albishir da aljanna. Sai dutsen ya girgiza da su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uthbut Hira, ka tabbata ya kai Hira, ba kowa ba ne akan ka sai annabi da siddiƙin bawa au shahid da kuma waɗanda za su yi shahada. Ko malamai sun tabbatar cewa irin rasuwan da Umar yayi shahada yayi, irin rasuwan da Uthman yayi shahada yayi, irin rasuwan da Ali bin Abi Talib yayi shahada yayi. Kenan au shahid ɗin nan duk ya ƙunshi waɗannan mutane guda uku, annabi da siddiqi Abubakar da kuma waɗanda za su yi shahada, wanda kuma duk tarihinsu ya nuna shahadan suka yi. Sai kuma wasu daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna wanda su ma shahadan suka yi kuma suna cikin wanda suka hau dutsen Hira. Haka kuma ya maimaitu a wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Uhud da ke garin Madina, shi Hira a garin Makka, shi kuma Uhud a garin Madina. Amma tare da shi nan kuma akwai Annabi, akwai Abubakar da Umar da Uthman. Sai dutsen ya girgiza da su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fadarabahu bi rijlihi wa qala uthbut Uhud fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Yace ka tabbata ya kai dutsen Uhud, ba kowa ba ne akan ka. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim, wancan kuma hadisin Muslim shi kadai. Yace ba kowa ba ne akan ka sai annabi da kuma siddiqi. Wani irin yabo ne Ya wuce a kira mutum Siddiq. Shine fa Abubakar as-Siddiq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na zo muku da addini, na zo muku da imani, na zo muku da musulunci. Sai mutane gaba ɗayansu suka ce kazabta. Faqala Abubakar sadaqta, fa hal antum tariku li sahibi? Sadaqt. Mutane gaba ɗayansu suka ce kazabt, shi kuma ya ce sadaqt, kai gaskiya. Ya zama Siddiq. In Aisha abu ya faru sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabnata Siddiq. Kamar lokacin da Aisha radiyallahu anha take tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da wata aya ta zo cikin suratul Anbiya, والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Wannan ayar Aisha take cewa waɗannan mutanen allazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, suna aikata abin da suka aikata alhalin kyawawa kenan, haka ayar take nufi, amma zukatansu suna cikin tsoro, suna cikin wajal, suna cikin khauf, shin an karɓi aikin ko ba a karɓa ba? Ita sai ta yi zaton yu'tuna ma atau su ne mutanen da suke aikata aika aika na sata ko na zina ko na kashe ko na shan giya, wa qulubuhum wajila, sai ya zama suna tsoro kar Allah ya kama su ya azabta su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mata la ibnata Siddiq, ba haka lamarin yake ba. Su ne suke yin sallah, suke yin zakka, suke yin kaza, ayyukan da Allah ya ce ayi, amma kuma suna tsoron kar ya zama wani abu ya shiga wa niyyar su, kar ya zama ba su yi abin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi 100% ba, sai Allah ya ki karɓan aikin su, sai Allah ya tuntsirar da su akan fiskokin su a wuta. Don haka sai ya zama suna ta tsoro kar fa su je su haɗu da mummunan sakamako. Saboda akwai mutanen da za su je kiyama, idan suka je kiyama su suna zaton kaza, wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, sai abin da ba su kasance suna zato ba sai ya bayyana musu daga Allah. Sai su ga cewa ashe abubuwan su din niyan su fiha dakhal, ba su yi ikhlasi da kyau a abubuwa ba, ibadan su ba, sun samu wannan matsalan ko wancan. Shi yasa kenan suna aikata aiki ne masu kyau fi ma yabdu lin nas, ga abin da ya bayyana wa mutane a zahiri shine mutane suke ga aikin su mai kyau ne, amma a haƙiƙa ne Allah ya san aikin ba mai kyau ba ne, kuma an babbana wata mummuniyar niyya a cikin zuciya wadda ita ta yi tasiri ta lalata aikin. Ya Allah, kar ka sanya mu daga cikin bayanka da za su haɗu da kai alhalin aikin su ya ruguje ba su sani ba. Ya Allah, ka kyautata mana aikin. Ya Allah, ka taimake mu wajen kyautata niyya. Ya Allah, ka taimake mu wajen yin aiki kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya koyar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabnata Siddiq, haka yake ce mata, bintu Siddiq. Haka kuma lokacin da aka dan samu abinan tsakanin matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Zainab bintu Jahash allati tusami Aisha fil manzila, da ta zo ta ce na zo ne in koka na kuma isar da koken sauran matanka da cewa muna neman ka mana adalci tsakaninmu da tsakanin yar Ibnu Abi Quhafa Aisha, jikar Abu Quhafa, yar Abubakar As-Siddiq. Ka mana adalci, ka gaya wa sahabbanka in za su yi kyauta, za su maka kyauta, su kawo masa kyautan alhalin muna ɗakin, kana ɗakin Aisha ko kana sauran ɗakuna, kar su riƙa kawo maka alhalin kana. Shine abin da suke so wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu adalci akai. Shikenan da ta zo ta isar da wannan saƙon, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da matarsa Aisha lokacin yana ɗakinta a cikin mayafinta, bai fita daga wannan mayafin ba. Ranta ya ɓaci, ta faffaɗi magana ta abinin kan Aisha ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Da yake mutum ce za ta iya kuskurewa. Sahabbai dama a kyakkyawar aƙida suna iya yin kuskure, su ba ma'asumai ba ne, sai dai kuma kyawawansu ya shallake munana. Sun yi 99 masu kyau, sun yi kuskurewa ɗaya wadda kuskure na hakika sun kuskurewa ɗaya, sai kuma abubuwan da ake zaton kuskure ne wadda hakikanin su ba kuskure ba ne. Aisha ta ce ina jin ta sille ni ta gaya min wannan da wancan, na yi shiru na ta kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga zai min izini ne ni ma rama ko kuma ba zai min izini ba. Ina ta karantar fiskansa, da na fahimci kamar ba zai hana ni ba sai ni ma na fara. Ta ce kuma na sissille ta, na faffaɗi maganganu na yi waye. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa innaha ibnatu Siddiq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Uhudu, tare da shi akwai Siddiqun, Abubakar as-Siddiq. Sa'ida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Uhudan wa ma'ahu Abubakar wa Umar wa Uthman. Ya hau dutsen tare da waɗannan, haka hadisin ya ambata.
Sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Uhudan wa ma'ahu Abu Bakr wa Umar wa Uthman farajafa bihim fadarabahu bi rijlihi. Sai annabi ya doke shi da kafa. Qala uthbut Uhud, ka tabbata, fa inna ma alayka nabiyyun, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa siddiqun, Abu Bakr as-Siddiq, wa shahidan, Umar da Uthman dukkan su shahada su. Wani irin yabo yafi wannan? Wato Allah subhanahu wataala ya yabi yan Badar, ya yabi yan Uhud, ya yabi yan Bai'atu Ridwan. Kaga wannan sahabbai ne da yawa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe su shi ma cikin hadisai da yawa. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi mutum 10 da suka zama su ne aka musu albishir da aljanna cikin hadisi guda ɗaya, wani dan aljanna, wani dan aljanna, wani dan aljanna. Haka kuma ya yabi mutum huɗu, ya yabi mutum uku, kamar wannan hadisin da muka ambata. Wani hadisin kuma duk ya sake bayyana cewa wasu mutum uku yan aljanna ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Bi'ru Aris. Ya je Bi'ru Aris da take kusa da masallacin Quba, ya shiga wannan gonan dibinon, ya sa kafansa a rijiya da take cikin wannan gonan dibinon. Abubakar ya zo ya ƙwanƙwasa, Abu Musa al-Ash'ari ya ce bari na nema maka izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga ya ce to ga Abubakar yana neman izinin ya shigo. Ya ce idan lahu wa bashirhu bil janna. Wani irin yabo ya fi wannan? Ka ce ya shigo kuma shi dan aljanna ne, tun yana duniya ya san haka. Can ana cikin haka sai Abu Musa al-Ash'ari ya ji an sake ƙwanƙwasa ƙofa, ya ɗauka ɗan uwansa na jini ne wanda yake cewa ni ma zan taho gun da kake ɗin, zan taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan neme shi. Da ya zo ya ɗauka ɗan uwan nasa zai ce ai wane ne ƙaninka ko yayanka ya kai Abu Musa. Sai ya ce masa wanda ya ƙwanƙwasa ɗin ashe Umar ne. Ya ce to ɗan dakata. Ya je ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga Umar yana neman ka masa iso. Ya ce ka masa izinin ya shigo kuma ka masa albishir da aljanna. Ana cikin haka sai aka sake jin an kwankwasa ƙofa, ashe Uthman ne. Aka ce a masa albishir da aljanna, ala balwansa tusibuhu, sai wani bala'i ya same shi, sai wani bala'i ya same shi kafin ya shiga aljanna, sai an kashe shi yadda dai lamarin sai ya kasance, kamar yadda wanda bi tarihi ya san yadda lamarin ya kasance. Aka masa cewa shi ma dan aljanna ne, albishir cewa shi ma dan aljanna ne. Kaga wannan hadisin shi ma ya ambata cewa waɗannan mutane uku yan aljanna ne. Abu Musa al-Ash'ari a siyakin hadisin ba a ce an masa albishir da aljanna ba. Shi ya rawaito hadisin kuma bai ce to ni ma amin ba, saboda abin ba ƙarya ba ne, saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam mutum yake ji ya isar da shi kamar yadda yake. Kuma dan uwansa ɗin nan da ya alƙawarta cewa shi ma zai bar gidansa bayan yayi alwala ya shirya zai tafi ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma a dogon hadisin da kuma mukhtasar ya zo hadisin mutawwalan wa mukhtasaran a Sahih Bukhari da sauransu, bai ce to shi ma dan uwana an masa albishir da aljanna ba. Saƙon musulunci ya isar, saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar kamar yadda ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana. To haka kuma hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Abubakar shi kadai, ko ya ba wa Umar shi kadai, ko ya ba wa Uthman shi kadai, ko ya ba wa Ali shi kadai, ko ya ba wa Khadija ita kadai, ko Aisha ita kadai, ko Zainab, ko Hafsa, ko Fatima, ko Al-Hasan, ko Al-Husain, ko Muawiya, ko Abu Huraira, ko wannan sahabin ko wancan, hadisai ne da yawa. Shine malam yake cewa wa qad madahahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Su sahabban nan, su surukunan manzon Allah, sarakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya auri ƴaƴansu ko kuma su suka auri ƴaƴansa, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta yaba musu. Wa ashada bihim, ashada bihim shine asna alaihim, ya daga sauti ya faɗi magana da take nuna yana yaba musu, yana madalla da su. Wa akhbara bi fadlihim, kuma a cikin waɗannan hadisan yayi ta faɗan falalolinsu. Har ma idan ka shiga irin cikin su Sahih Bukhari sai ga kitabu fada'il sahaba, cikin Sahih Muslim kitabul fada'il, cikin Abu Dawud kaza kitabu kaza, cikin Tirmizi, cikin Nasa'i, cikin Ibnu Majah, littattafan hadisan nan kowanne ka bi da littattafan aqida zaka ga akwai wasu babubuka, akwai wasu kutub da malamai suka yi akadin su, suka kukkulla su ba don komai ba sai don su kawo maka hadisai na ambaton falalan sahabbai da darajansu da kuma girman matsayinsu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wajen ubangijinsa gabaninsa, da kuma yadda ya kamata sauran musulmai su so waɗannan bayan Allah da Allah subhanahu wa ta'ala yake son su. Hadisan kuma wa nassa ala annahum khairu qurunil ummati fi qawlihi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nassanta, ya faɗa ƙarara, magana ce a fili cewa su sahabbansa annahum khairu qurunil umma, duk set set da aka yi na mutane tun halittar duniya har ta, mafi alherin set, mafi alherin sanctuary, mafi alherin karni, mafi alherin zamani, mafi alherin jama'ar da suka rayu a lokaci takaitacce ko sanannen lokaci, lokaci guda, mafi alherin su su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan in ka ware annabawan Allah da manzanninsa gefe guda, Dukkan al'ummai da aka yi, sahabban annabi wane da sahabban annabi wane da sahabban annabi wane da kuma sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne mafi alherin jama'an da aka yi su a wani zamani. Wani hadisi ne ya tabbatar da haka? Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khairu ummati qarni. Akwai kuma khairun nasi qarni. Khairu ummati qarni, wannan yana nuna cewa al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ake kiranta ummatu da'awa ko ake kiranta ummatul ijaba, in ka ɗauke shi a matsayin khairun nas kuma ka fassara ummati da annas, sai ya zama kenan ummatu da'awa, mafi alherin al'ummar da annabi sallallahu alaihi wasallam aka turo shi don ya musu da'awa, ya isar musu da saƙon musulunci, waɗanda kuma waɗannan al'umman su ne suka fara kasancewa ko aka same su daga turoshin, wadda suke nan da ransu daga turoshi har zuwa tashin kiyama. Ko kuma ka fassara shi da ummatul ijaba, ba wai wadda aka ce musu da'awa ba. Yanzu ai wadda aka ce musu da'awa suna nan da yawa, kuma akwai wasu daga cikinsu sun ƙi bin da'awar tasa, suna bin yahudanci ko nasaranci ko majusanci ko wani addini ko wancan, amma duk suna cikin ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ummatar da'awa. An ce musu da'awa su shiga musulunci, su ne suka yi taurin kai suka yi shiga musulunci, saboda shi annabi ne gamamme zuwa ga al'umma gaba ɗaya, daga turo shi har kiyama, zuwa ga mutane da aljanu, zuwa ga yara da manya. To akwai ummatul ijaba wadda suka amsa masa suka musulunta daga turo shi har kiyama. To dai wadda suke cikin zamanin da ya rayu shi cikin wannan al'umman ko cikin wannan al'umman su ne mafi alheri. Sai kuma in ka ɗauki khairun nasi, mafi alherin mutane gaba ɗaya, to wannan kuma ya haɗa da mutanen da suka zo gabanin turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen annabi Adam, mutanen annabi Nuh, mutanen annabi Yunus, mutanen annabi Lut, mutanen Annabi Ibrahim, mutanen Annabi Musa, mutanen annabi Isa, mutanen duk annabawan da aka yi a baya. Al'ummansu idan aka haɗa da al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a al'ummar tasa kuma musamman aka yi comparing da sahabbansa da suka rayu da shi zamani guda, mafi alherin dukkan waɗannan al'umman, mafi alherin dukkan waɗannan jama'ar, mafi alherin waɗannan set-set da ake da su, su ne set ɗin da suka rayu zamani ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Imam Bukhari ya ruwaito shi, kuma haka Muslim shi ma ya ruwaito shi.